Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shi ne Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a koda yaushe a wannan YouTube channel tamu. Alhamdulillahi, a yau ina so in muku bayani akan abubuwan da za ku yi ku kasance wato traders na gaskiya, wato ya zamana cewa ba kwa losing a duk lokacin da za ka shiga trading. A muddin kuka kula da waɗannan abubuwan, insha Allahu, da yardar Allah za ku samu nasara a trading ɗinku gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani a koda yaushe, bari na fara bayani akan wannan signal. Na faɗa muku cewa the moment lokacin da muka yi sell, already mun riga mun yi taking profit ɗinmu around this place. AUD CHF ne wannan. So still wannan wajen doesn't want to break it, baya so ya breaking ɗin shi ya zo zuwa nan wajajen, wato wannan point ɗin. Still is valid, mutum zai iya selling with the aim of in half profit kake so ka samu. Idan ka sa big lot size, ka sa stop loss ɗinka a nan sama, kun ga risk reward ratio kenan muke wajen nan, muke magana da wajen nan. Muddin ka san waɗannan abubuwan, you will be making money in the market. So now za ka sa take profit ɗinka a nan. If you go small, idan the moment kasuwa ta zo nan wajajen, wato the moment kasuwa ta zo nan wajajen, kai kuma stop loss ɗinka ka matso da shi zuwa nan, daga nan ya dawo nan wajajen, which is muke kira da protection of profit. Kun gani? Protection of capital, ko kuma mu ce protection of capital. Okay, PC, protection of capital, shi muke kiran shi da protection of capital, wato PC. That's my own personal wato language da nake kiran waɗannan abubuwa da yardar Allah. So now, abin da ya sa nake so in muku wannan bidiyo saboda in nuna muku wasu abubuwa which is very very important. Let's look at our VIP group. Kamar yadda kuka sani, ina Telegram ɗina wanda nake da wato VIP group. Nakan yi musu bayani akan cewa I say this every day, but I love to repeating it. Trust me, this advice guarantees you trading success more than any other advices. So wannan is part of our VIP, kuma zan iya yin magana da ku da sauransu. Kun ga VIP ɗin, we currently have only 20 subscribers. Once muka yi reaching 100, da yardar Allah za mu fara yin live video, wanda a live video ɗin da za mu rinka yi, za mu rinka shiga trading ko kuma za mu rinka ƙara wa juna ilimi akan wato wannan abubuwa da ake da trading da kuma forecast da kuma ina traders suke so su bi, meye dalilin da yasa ake so a wannan. So da yardar Allah idan muka abin nan ɗin shi, kun gane? Idan da yardar Allah idan muka bi abubuwan a yanda suke, to insha Allah za mu rinka samun nasara akan waɗannan abubuwa. So it's very important a duk lokacin da kuke trading, kun san trading, bari na faɗa muku wani abu. A duk lokacin da mutum zai koyar da kai trading, it's better ya rinka ma faɗa, saboda rayuwa ce wacce ta trading wata rayuwa ce wacce mutane dole sun yi ta, kuma ta dalilin yin ta ɗin nan, I'm sorry, bari na sa kwamfuta na caji, so it's charging now. Abin da ya sa ake magana akan ko da yaushe mutum dole ya zo yana muku advice akan wato yanda za ku gabatar da trading ɗin nan, akwai abubuwa kusan guda biyu ko guda uku. Amfanin trading ba wai mutum ya zo yana muku analysis ba, ya za a ma faɗa akan trading? Ta yaya za a koya ma trading ɗin? Ba yanda za a yi ka koyi trading ba tare da an ja ma kunne ba, an kuma yi ma faɗa. Wanda na faɗa muku cewa when I was started trading, na fara yin trading ne based on wato ban ma san me nake ba, zan zo in ga kawai a inda ake samun kuɗi because of I'm doing demo, sai na zo na rinka applying ɗin shi a real account ɗina, which sai na zo na ga a'a, tunda ina yin demo ina samun kuɗi, why my real account ba na samun kuɗi? Kun san me ya janyo wannan abun? Emotion, abin da ake cewa emotion. Emotion shi yake killing ɗinmu. Because of na ga cewa yanzu na sa kuɗi na real money, ko yaya profit ɗin tafi kaɗan, then I will take it, ko kuma in ce zan ƙyale shi sai ya je wani target ɗina, then I will take my profit, which is very very wrong. Akwai wasu strategy da mutum zai yi amfani da su ya applying ɗinsu, da yardar Allah idan kai waɗannan abubuwan, insha Allah you'll be making money in the market, which is they are very important. Kamar yadda muka yi bayani a can a nan wajajen, na faɗa muku cewa kamar yadda bayanin mu ya fito a nan wajajen, me muke cewa a nan? I saw this every day. If you are just starting, idan kai yanzu yanzun nan ka fara, make a smaller trade, make a smaller trade, ka gane? So in ka fara da $100, most of the kamar wanda ya fara da VIP ɗina ɗin nan, because of ya yarda da signal ɗina, he started his trading with $100, $100 kawai. So sai ya dinga shiga irin lot size ɗin da nake shiga. Thank God, lokacin da nake shiga, muna shiga ne in zero floating lots, Zero floating lot. Wato a that minute lokacin da na bada kasuwar, sai ya zama na cewa an fara shiga cikin profit. Sai ya shiga yana sa 0.10, sai ya kamar entry kamar guda uku. Zu kasuwa ta zo ta bashi times 2 ɗin kuɗin shi, ya samu $220. A'a, kawai ya biyo ni ta baya. I have make 200 and na sa $100, na samu $220. Na ce, "How is it possible? Why are you trading like this?" Ya ce because he believes on my signal. Na ce mai, "Ah, it doesn't work like that. Capital ɗinka bai kai yadda za ka rinka sa 0.10 ba. You have $100. Be using 0.01. 0.01 with our target za ka iya samun $7. $7 in Allah ya taimake mu muka yi trading kamar guda biyu a cikin $7 ɗin nan, loss ɗinka, max loss ɗin da zan baka shine $3.5. Shine loss size ɗin wannan lot ɗin da zan baka $3.5 shine stop loss ɗinka, kuma with very good risk reward ratio. Since ina trading a ce a weekly zan yi ma trading ɗin da ya kai kamar guda 10. Sorry, I'm very sorry. A weekly a ce zan yi trading kamar guda biyar. All that five, insha Allahu, four will be correct. Only one you will be on lost. Out of that seven, in kai 7 times 5, 7 times 4 ɗin nan, you make money. You have make money. 7 times 4 is a very good amount of money idan za ka yi sticking to the plan. In na ce muku closing, in kuma ya zama na cewa TP mutum zai je ya sa da 0.01, you can make $10. To 10 times 40 a sati kana da $40. In kuma a 7 7 inda muke closing ne times 4 kana da $28. Times 690, yanzu dollar 690 ne, kana da 19,320. With how many dollars ka sa mata kuɗinka? Ka sa a bar shi ma ka sa 70,000 naira. This is very good risk management wanda ya kamata a ce mutane sun sani. If you want to make money in trading, you have to come with big amount of money. Idan kana so ka samu kuɗi a trading, dole ne ka shigo da kuɗi manya-manya cikin trading. Then you have to be disciplined. Ka san lot size ɗinka, ka san risk management ɗinka, ka san komai da komai. There is one thing da na ƙara koya dangane da trading wanda nake so ku gane, shine nake magana akan gradually and gain experience. Idan ka samu experience, then gradually you can increase lot size. Muddin ka samu experience how I am trading, yanda nake bada signal da yanda exit point na, then you can increase your profit. Idan ya zama kai mai building ɗin account ne, ka yi building ɗin account ɗinka $250. If ka fahimci strategy sosai da sosai, you can be using 0.2, 0.2. Za ka iya using 0.2, za ka iya using wannan 0.2 ɗin. 0.2 ɗin, ina fata an fahimta. So muddin mutum zai yi using wannan 0.2 ɗin nan, insha Allahu, to za ka zo ka ga cewa experience ɗinka shi ya ƙaru. As you get more confident, kuma ka ƙara samun confidence, wato ka ƙara samun yarda akan trading. Most important is that every day you learn more about yourself and the market. Kuma sannan ba wai zan baka signal ba ne. Akwai abin da za mu fara yi a nan cikin VIP ɗinmu every day. So insha Allahu, I want to us, insha Allah next week za mu fara yin shi. Every day zan zama da cewa kafin mu shiga entry market around 8 ko 9, I will make a video about the market. Kamar gold, za mu faɗa meye direction ɗin gold yau, ina gold yake so ya nufa. So muddin na gama abin nan, mu duba conditions ɗin shi da wanda na san muku da very secret things waɗanda duk wanda suke cikin VIP ɗin, they know it. It's very secret things. Zan nuna muku meye dalilin da yasa za mu shiga gold. Menene wannan dalilin da yasa ya kamata a ce mun shiga gold ɗin nan. Kuma sannan me gold zai focusing a kai insha Allah. So now za mu ci gaba da bibiyar wannan. Kun ga alamar kuka a nan, wani ne yake cewa ya yi missing wannan entry ɗin nan nawa. I think shi ya zo ya yi marking ɗin nan as a wannan, ya ce ya yi missing lokacin da za a shiga wannan trade ɗin, shi baya nan. So na ce sell gold. Kun ga lokacin da na ba da shi around like 8:32. Where is gold now? 8:32. Kun ga ai komai inda in za ka gabatar da shi, ka gabatar da shi based on abin da mutane suka gane mai. Gold, bari mu shiga Oanda HPR ko capitalmarket.com. Kun gani a lokacin da na ce sell gold, kun ga duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan da na drawing duk gold ya faffasa su. Ga inda na faɗa muku cewa lalle lalle gold, muka duba, na ce muku nan wajajen is a very strong point wanda in gold bai zo wajen nan ba, we can consider more sell on gold. Na ba da entry ɗina 1717, kun ga inda muka ɗauki profit nan. Where is my horizontal line?
I think mun ɗau profit ɗinmu 17, 17, 17, 17. Ina yake, ina yake, ina yake, ina yake? Akwai dalilin da ya sa na ce mu ɗauki profit ɗinmu around this place. Saboda yawancin mutane ko idan ka ba su take profit, they will check, they will chase it. Mun shiga around nan. Mun shiga lokacin da yake daidai wajen nan, daidai wajen nan. Ya ba mu how many pips? Ya ba mu kusan 70 pips in profit. Sai na ce we should cut. So bari na faɗa muku wani abu da za ku rinka yi kuna protecting ɗin capital ɗinku a koda yaushe idan kuna trading, which is very very important. Bari na goge wannan abubuwan. Bari na mai da shi nan. Nan na ba ku mun shiga entry ɗin market a bashi. This is our first entry da muka shiga market and this is our take profit level. So a shawarce, a duk lokacin da muka shiga sai market ɗin, this is our stop loss. Wannan shine abin da ya sa the purpose of this video myself. So in nuna muku wannan abu, which is very important. Abu ne wanda ya danganci VIP, but let me just do it for you guys. This is our entry point. A bar shi nan shine our entry point nan wajajen. So nan shine stop loss ɗinmu. We enter market, we enter sell. Kun gane? We enter sell, then the market go in our favor. Sai ta zo nan wajajen. Then here na ba da take profit level TP1, sai na ce TP2, it was around this place. All you have to do is that nan kana da stop loss ɗinka, nan kuma entry ɗinka, nan kuma take profit ɗinka. So what you will do is that the first thing that you are going to do is that nan wajajen, tunda mun shigo cikin profits, ya yi down to at least 20 pips zuwa 40 pips. This is 4 hours. A bashi tunda ya kai kusan almost 80 pips nan wajajen a inda nake muku bayani. So now tunda nan ne stop loss ɗinmu, sai ka ɗauko wannan stop loss ɗin. Idan kana amfani ne da kwamfuta, kawai stop loss ɗin zaka janyo, kun gane? Stop loss ɗin zaka janyo zuwa nan wajajen. Kun gane? Kana janyo shi zai zo nan wajajen ya zo ya tsaya. Kun ga ya bar entry point ɗinka a nan kenan, ka dawo da shi nan. Ko da kasuwa za ta yi wuuu ta koma nan, in dai har kasuwa za ta yi wuf ta koma nan, meaning za ta iya komawa nan. To da ta dawo nan ɗin, ka fita da zero floating loss, wannan loss ɗinka. So meaning ka riga baka da problem da kasuwa. Kai baka faɗi ba kuma kasuwa ta ci gaba da going on. Kuma ta dawo nan ɗin ba wani abu. It's not a problem. This is what I have been doing da na zama cikakken traders, da na zama cikakken mai yin trading. This is what I have been doing. Idan ka zama da kana yin wannan abin, sannan ko kuma a ce shi ma na buy order, duk kusan is the same thing, the same process, komai da komai ɗaya ne. Idan kai haka ɗin shine zai sa ka ringa samun kuɗi akan trading. Idan kuma kai holding ɗinta da ta zo nan, kun ga ai da ta zo nan ɗin bata dawo nan ɗin ba, ta zo ta ci gaba da yin haka. To kuɗin da zaka ɗiba ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba akan profit ɗinka. Da ta zo nan ɗin, tunda nan shine take profit level ɗinmu, da ta zo wajen sai ta yi breaking ɗin shi, kai kuma ka dawo da stop loss ɗinka ya ƙara dawowa nan wajajen. Kun ga ai tunda ta zo wajen sanda ne ya fita ƙato. To tunda ta zo nan akwai wata kasuwa da nake holding up to now, ina cikin sell ɗinta, which is I am very deeply in profit. Very deeply in profit. Ina faɗa muku abin da nake ciki. Ina cikin profit ne tsububu a cikin wannan kasuwa because ina moving ɗin stop loss ina daga nan zuwa nan. Wannan abu ne wanda ya danganci VIP. Ko da ka shigo VIP, this is how you should be protecting your profit. Idan an baka entry market, practice this. In buy ne, the same process za ka bi. Buy ne muka zo muka ce muka mi buy. A nan sai aka baka buy. Kasuwan nan sai ta yi haka. Sai na ce ga stop loss ɗin ma'ana, to ga take profit ɗin ma'ana. Kun gane? Sai kasuwan nan ta tafi zuuu sai ta dawo. Ai dole akwai ɗan reversal kaɗan haka da haka before mu zo mu yi reaching nan wajajen. So kai da ta tafi zoo ɗin, stop loss ɗinka, tunda har kasuwar ta tafi our own favor of direction, sai ka yi moving ɗin stop loss ɗinka daga nan sai ya dawo nan wajajen. Kun ga da ya dawo nan, ai kasuwar bata zo ta taɓa mashi ba, still kuma ita kuma ta ci gaba da tafiya nan. So da ta zo nan wajajen, wannan stop loss ɗin da ya dawo nan sai ya ƙara moving ɗin shi sai ya dawo nan wajajen. Kun gane? Kuma ka fita da zero floating loss. To ya ƙara kasuwa shine za ka ga irin wannan kasuwa sai ga mutum tana tafi mai 400 pips lokaci ɗaya. Wani ma 1000 pips yake earning. Wani 1000 pips za ga ya earning a irin waɗannan kasuwanni. So haka in a kwamfuta ne, kawai stop loss ɗin za ka ɗan taɓa da mouse ɗinka, kana janyo shi za ka ga a wasu nan. In kuma a waya ne, abin da za ka yi shine abu ɗaya. Za ka yi marking ɗin wajen ne. Kuma kamar nan muka ba da sell stop loss, sell here, take profit here. All you have to do is that za ka ɗauko wato wannan abun.
Kun gane wannan? Sai ka ɗauko shi, a waya ma akwai shi, sai ka zo ka duba nan. Tunda nan ne stop loss ɗinka, stop loss ɗinka, wajen sa stop loss ɗin sai ka dawo da shi ya zo ya zama na menene wannan ɗinka. Kun gane? Wajen sa stop loss ɗin sai ya zama na shine menene. In ka inda ya breaking, sai ka zo ka duba gani, tunda anan muka ce buy, kasuwa ya ta dawo, sai ka ƙara da a bashi mun shiga da 1731, sai ya zama na cewa ka dawo da shi 1728. Kun gane? In ya dawo 1728 daidai, to zai dawo ma kamar haka kaɗan kaɗan kaɗan, sai ka ƙyale shi, sai ka tashi a stop loss. In ta ƙara against ɗinka, ka ƙara danna wajen stop loss ɗinka. So insha Allah zan yi bidiyo musamman na waya in tura VIP na dangane da yadda za su yi protecting reverse ɗinsu akan wannan. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so ku ƙara sani shine, most of the time za ku ga cewa Abdulrahman baya trading a koda yaushe, wato Sa'ad Forex bai cika yin trading a koda yaushe ba. Wannan ya janyo dalili. This one is invalid for now, we don't need it. Kun ga wannan duk entry price ne na sell da nake ƙoƙarin bawa VIP ɗina tun daga lokacin muka fara samun kuɗi. Duk wani reversal na buy is just mu ɗan yi scalping ne mu ƙyale kasuwa, wanda nake tura muku most of the time. So now, tunda mun gane cewa abubuwan nan da yayin da suke tafiya shine abin da nake son ƙara gaya muku shine, Abdulrahman za ku ga cewa ko da yaushe bai cika ba da signal ba. Yawwa, wannan ya janyo dalili ne na wato sai na tsaya na lura da market before I give any signal. I have to check the market over and over again saboda ba na so mu zama na losers. We have to be people among the 90% traders suke samun kuɗi a cikin trading. Ba wai ka shigo bane ba ka zo ka rinka samun signal. All you have to do is that na faɗa muku, a duk lokacin da ka fara yin trading, duk lokacin da zaka shiga trading, da za ka fara yin trading, ka sa kanka cewa ka fara yin wata sana'a ce ta daban wacce take buƙatar kulawarka, take buƙatar natsuwarka, kuma sannan take buƙatar ko da yaushe you have to be online. Idan har signal kake amfani da shi kafin ka koya, ni abin da nake son koya muku yanzu, za mu tsinduma cikin technical analysis a VIP ɗina. So nake naga kowa ya iya technical analysis. Apart from technical analysis, akwai behavior na market da kuma market direction. Idan ka san waɗannan abubuwan, you will be making money insha Allah. Waɗanda duk zan zo in yi bidiyoyi na musamman in sa su a Google Drive ɗina. Duk waɗanda suke cikin VIP na suna tura min email address ɗinsu, then I will send them to it. Insha Allahu, ko ma mutum ma baya nan, ko da wata rana na zo na ce ni na ma gaji, na daina yin wannan abin, zan yi trading, zan yi focusing ɗin shi, you know how to trade. You know how to trade like I am doing. So you have to be patient, you have to know the direction of the market, you have to know the exact time da ya kamata ka shiga trading. Duk waɗannan abubuwa, they are very important. Muddin mutum ya samu understanding akan waɗannan abubuwa, to da yardar Allah you will be making money in this market, in this industry. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. In wannan ne karo na farko da ka shigo cikin wannan YouTube channel tamu, ka danna mana alamar subscribe button, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information idan muka sake dangane da trading, you will have it. Zai zo a cikin YouTube channel ɗinka, zai zo a cikin YouTube dashboard ɗinka. In kana da ra'ayi, you can watch it. Idan kuma baka da ra'ayi, you can leave it. So all I need is that abun da muke ƙoƙari a koda yaushe shine Allah ya bamu sa'a, ya bamu nasara akan wannan trading ɗin. Sannan kuma abu na gaba da zan ƙara yi mana bayani akan, which is very very important, shine shiga cikin VIP doesn't mean that idan ka fara yin VIP wai sai ka fara da live account. Ka shiga cikin VIP ka fara da demo account, ka sami experience is more important da ka fara yi da live account ɗinka. Despite that this signal da muke bayarwa, most of the time they are good signals, sannan kuma abubuwa ne waɗanda suke tafiya akan daidai, but you have to practice it on demo, saboda idan live account ɗinka ya zo, ina ba wa mutane shawara, idan you can afford the $50 za ka iya joining VIP, you should afford it. Ka je ka funding demo account ɗinka with at least $100 da kake so ka fara yin trading da ita. In 200, in $500 ne ka sa, sai ka fara practicing in VIP ɗin, sai ka fara samun target goal ɗinka na rana. Ka ga duk a kullum nawa za ka rinka samu, sannan kuma a sati nawa za ka rinka fitarwa a matsayin profit ɗinka, sannan kuma da sauransu. So muddin ka san waɗannan abubuwan, ka fahimce su, then you can fund your account with the live money wanda zai sa ka fara samun kuɗi tare da su, which is very important. So wannan, this is just my piece of advice da ya kamata a ce na faɗa muku, kun fahimce shi, wanda ya ga zai iya. But joining VIP doesn't mean sai kana da live account. Kawai ka shiga ma ilimi ne. Shi ilimi ai na karatu, wani lokacin ka je ka biya kuɗin karatu ne a koya ma, with the aim of idan ka sami ilimin zaka zo ka yi amfani da shi domin ya zama ma kai ma kadara a gare ka. So kusan haka ne forex trading is a university itself. So duk lokacin da ka shiga forex trading, kar ka ce kai za ka fara da live account. Just join it for the purpose of training.
Idan ka yi mastering, ka koya, ka iya technical da kanka, you can find your way. Za ka yi kai trading. Wani lokacin ma ba za ka, ina ba da masu signal ma, kai karan kanka ma za ka ce, "Kai, oga sai yanzu zai ba da ma wannan signal ɗin, ai tun ma kaza kaza, kai kana ciki kaza kaza da sauransu." This is all what I want from you guys. Ku zama professional traders, ku iya trading, sannan kuma ƙara muku sani akan matsalolin da na fuskanta a lokacin da nake trading before na fara samun kuɗi akan ɓangaren trading ɗin nan. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta a koda yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin, sannan ku danna likes button, saboda dukkan waɗansu information za ku ringa samun su da za mu ɗaura. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading, bye bye.